A wannan magana abar dubawa ce. Kana da lambarsa?
Eh, ina da lambarsa.
Eh.
Dama abin da na fara karɓa a hannunsa lambar.
To kira min lambar. A'a. Yar uba. To. To abin da nake gani za a yi. Za ka ban lambar. Amma wannan aikin akwai hatsari a cikinsa.
Gaskiya ne.
Ka san dalili? Ɗaukar mota a police station da rana kuma motar DPO. Wannan aiki ne na gogagge. Idan baka da ƙwarewar da ta kai ƙwarewa akan harkar dabaru, to kai baka isa kai wannan aikin.
To in ba ƙwararre ba wanda ya ƙwarance, isan kan tsiya, gogaggen ɓarawo, tatacce wanda ya goge a sata, ba wanda ya isa ya shiga police station ya sata.
Saboda haka ina ganin cewar wannan aikin ni zan yi shi da kaina. Allah nake gaya ma. Dole ni zan yi aikin nan da kaina. Saboda haka shi kuma wannan ɗan sanda dole sai mun janyo shi jikinmu. Ka san dalili? Yanayin aikinmu idan ba ɗan sanda a hannunmu, ai dole akwai matsala. Amma muka janyo ɗan sanda a jikinmu, to ka san cewar shi ne zai ke kare mu da wasu abubuwa. Duk lokacin da za mu tsunduma haɗari, to ga ɗan sanda nan. Ana ganewa ko?
Sai dai kuma ina da ƙorafi akan a ba su kala wajen magana aiki, gaskiya ba ta hanzartawa.
To, yayi. To ki a ba su kala, wannan magana ta zo makura. Ko ki tsaya ki jajirce ki gyara aikinki, ko kuma na samo mu samo dubu irinki. Allah dubu za mu yi.
To in ma kuna iya ku samo miliyan. Duk abin da nake idan ba ku gode ba sai in daina.
To. An kya gode miki.
Balle wai haka zo kana na ƙi in yi sauri.
Ke duk magana da ne sai kin tsaya kina.
Ai kuma kai akwai wani abu a tsakaninku. Na ga gaba ɗaya ne na kuke ku yi min lalata. Ye?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.